An bayyana lambar da ɗan wasa Arda Güler zai goya a Real Madrid. Arda Güler ya rattaba hannu kan kwantiragi da Real Madrid a Santiago Bernabeu. An kuma bayyana matashin ɗan ƙasar Turkiyya a matsayin sabon wanda zai saka riga mai lamba 24. Arda Güler ya gaji riga da manyan 'yan wasa irin su Makelele da Dani Ceballos da suka goya a baya. Real Madrid ta biya Euro miliyan 20 don siyan ɗan wasan na tsakiya kan kwantiragin shekara 6. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta yi la'akari da siyan Dembele da wasu manyan 'yan wasa guda biyu. PSG na tunanin ɗaukar Usman Dembele daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙungiyar ta PSG za su tafi Spaniya domin tattaunawa da ɗan wasan idan Kylian Mbappe zai bar ƙungiyar a ƙarshen kaka. Kuɗin Usman Dembele ne ya kai kimanin Euro miliyan 50. Arda Güler ya koma Real Madrid ne a yanzu da yarjejeniyar ta kasance a hukumance. Dan wasan mai shekaru 18 da haihuwa ya zaɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan Barcelona. Manchester United na sa ran kammala yarjejeniya da golan Inter Milan Andre Onana. Kocin Manchester United Erik ten Hag na shirin warware matsalar da ke tattare da makomar golansu David De Gea. Yarjejeniya da De Gea Old Trafford ta ƙare ne a watan da ya wuce, kuma har yanzu ƙungiyar bata ƙulla sabuwar yarjejeniya ba da tsohon golan nata na Spaniya. Onana mai shekaru 27 ya buga wasa takwas a cikin wasa 24 da ba a zira ƙwallo a ragarsa ba a kakar wasa a Italiya. Golan na Kamaru kuma ya fi kowanne mai tsaron raga haskakawa a gasar zakarun Turai a kakar wasa da ta wuce. Erik ten Hag ne kocin Onana a ƙungiyar Ajax kafin ɗan ƙasar Holland ɗin ya koma Manchester United.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.